Ƙungiyar Tarayyar Turai, wanda suka zo jihar Katsina a hannu biyu. Hannu na farko, dama sun zo jihar Katsina a shekarar ta gabata, suka tallafa ma wasu ƙananan hukumomi da dabaru na yadda ake shiga a tattauna domin samar da zaman lafiya tsakanin mutanen da ba sa ga maciji da juna ko ba su jituwa. To a ɓangare na biyu kuma, a wannan shekarar sai suka shigo da tallafi na kusan euro miliyan 5, in kana magana a naira kusan biliyan 9 zaka ce, wanda dalilin shigowarsu shine gwamnatin jihar Katsina ta ce al'ummomi waɗanda a wasu wurare ba su zaune lafiya da yanzu sauƙi ya fara zuwa, kuma sakamakon tattaunawa tsakanin al'ummomin da suke samun matsala tsakanin su domin samar da kansu zaman lafiya.
To wannan kuɗaɗe za a yi amfani da su wajen tallafa ma al'umma kenan?
Eh, tallafa musu, amma hanyoyi da yawa. Ita wannan hukuma gundarin ayyukanta suna da yawan gaske, saboda ba ma su da togaciya a ce ga iyakarsu. Amma dai a misali mafi sauƙi, duk wani abin da zai kawo ma Katsina ci gaba ko ta wace hanya ne, matuƙar ya fita daga cikin tsarin da aka sani na yadda jiha ke samun kuɗi daga asusun da ake tara rarar haraji da rarar mai na ƙasa, wanda shi a duk wata ake badawa, to duk wani ɓangare na ci gaban jihar Katsina, haɗin gwiwa ne, zuba hannun jari ne, ba da tallafi ne ga jiha na kuɗi ko na kayan aiki ko na fasaha, kowane irin tunani matuƙar zai iya kawo ma jihar Katsina ci gaba, to wannan hukuma ita ce ke da alhakin jagorantar shi.
To kamar yanzu wannan hukuma sabuwa ce kuma kai aka ɗora wa alhaki. Kawo yanzu, ganin irin bayanan da kai, irin yadda take samu abubuwa, kai waɗanne irin abubuwa wannan hukuma ta janyo wanda ta kawo wa jihar Katsina musamman na ci gaba? Tunda akwai rahotanni sun nuna kun yi alaƙa da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke zuwa da ake cewa developmental partners.
Na'am. To alhamdulillahi, idan ka kasa su kashi uku, na farko akwai waɗanda ke zuwa jihar Katsina su ce suna so su kalli wani ɓangare ko na noma ko na kiwo ko na lafiya ko na ilimi, su ce suna so su saka hannun jarinsu. Wannan ɓangare guda ne. Akwai wanda za su zo su ce tallafi suke so su ba da na wani ɓangare na ci gaba domin a haɓaka shi. Akwai kuma waɗanda za su zo da kuɗinsu kai tsaye su ce suna so a sahale masu a yarjejeniya, a ba su wuri su yi gini domin su kawo wani ci gaba jihar Katsina. To bari mu ɗauki na farko. Akwai yarjejeniyoyi da ake shiga tsakanin ƙungiyoyi ko kamfanoni na wasu ƙasashe ko ma na cikin ƙasa Najeriya da jihar Katsina. Misali, yanzu akwai kamfanin da ke ƙoƙarin samar da iskar gas wanda ake amfani da shi ga motoci, saɓanin fetur da ake amfani da shi, wanda ake ce ma CNG. To kaga wannan kamfani ne ya zo aka yarjejeniya, gwamnatin jihar Katsina ta kalli sharuɗɗan su, su kuma suka kalli gwamnatin jihar Katsina, aka ba su ƙasa wurin da suke gini, suka kawo injinan su. To lokacin da wannan abun yarjejeniyar ta kusa ta gama zama ta cika, misali abun ya zo daidai sanda za a fara aiki, kuma yanzu ma an yi wurin kashi 80. To kaga wannan yarjejeniya ce aka shiga tsakanin gwamnati da wani kamfani wanda yake so ya kawo ci gaba domin a samu sauƙi na sufuri ta hanyar samar da wannan iska na gas wanda ake amfani da shi wurin sufuri da sauran ababen hawa. Wannan ɗaya ne. Akwai kuma ƙungiyoyi kamar ƙungiyar Tarayyar Turai wanda suka zo jihar Katsina a hannu biyu. Hannu na farko, dama sun zo jihar Katsina a shekarar ta gabata, suka tallafa ma wasu ƙananan hukumomi da dabaru na yadda ake shiga a tattauna domin samar da zaman lafiya tsakanin mutanen da ba sa ga maciji da juna ko ba su jituwa. To a ɓangare na biyu kuma, a wannan shekarar sai suka shigo da tallafi na kusan euro miliyan 5, in kana magana a naira kusan biliyan 9 zaka ce, wanda dalilin shigowarsu shine gwamnatin jihar Katsina ta ce al'ummomi waɗanda a wasu wurare ba su zaune lafiya da yanzu sauƙi ya fara zuwa, kuma sakamakon tattaunawa tsakanin al'ummomin da suke samun matsala tsakanin su domin samar da kansu zaman lafiya.
To wannan kuɗaɗe za a yi amfani da su wajen tallafa ma al'umma kenan?
Eh, tallafa musu, amma hanyoyi da yawa. Koya ma matasa maza da mata sana'o'in hannu.
Domin wasu daga cikin dalilan da ke kawo rashin jituwa ko faɗa har da rashin abin yi. Akwai kuma dabaru na kawo zaman lafiya da yafiya da kuma tsara yadda za a zauna lafiya da kuma yadda za a riƙa amfani da labi-labi da burtali domin masu dabbobi su bi hanyar su lafiya, masu noma kuma su yi noman su ba tare da an samu matsala ba. To kaga wannan tallafi ne suka kawo ma jihar Katsina ba a matsayin bashi ba ko kuma wani ba ni shirin baka manda.
Kyauta ne kawai.
Kyauta ne, amma ana sanya kuɗin kai tsaye ga al'umma wurin wayar da kansu da horar da su da ba su sana'o'i domin a samar da al'umma wadda take zaune lafiya babu rikici.
Da kai maganar wannan kuɗi, sau da dama mu a Najeriya akan zargi waɗanda ake kawo irin wannan tallafi sai su gaban kansu, abubuwan ba su zuwa ga waɗanda aka yi don su. Ko me kuke don kauce irin wannan turka-turka?
To gaskiya wannan zargin a wasu wuraren haka yake. Za ka samu wani lokaci idan aka gama shiri, ka kalli adadin kuɗin da aka ce an kashe da waɗanda aka ce an ba, lokaci ma za ga wuraren da aka faɗi da sunayen da aka faɗi, wasu mutanen kan iya zuwa da ƙorafi su ce sai dai suka ji sunayensu ko na unguwanninsu ko ƙananan hukumominsu, amma abin bai kai musu ba. To tunda wannan matsalar sananna ce, ta taimaka mu tunda an san da ita. Mu a wannan hukuma sharaɗin da muke ɗauka shine duk lokacin da aka zo za a yi wani shiri, to ba ƙungiyoyin ma kaɗai ke da alhakin zaɓar inda za su je su yi shirin ba. Sai an diba na farko ina ne gwamnati take tunanin akwai wannan matsalolin, sai kuma su al'umma su tabbatar da cewa suna da matsalolin kuma suna buƙatar tallafi, kuma a mizani na wanda ya daraja sun fi kowa ko kuma suna cikin waɗanda suka fi kowa tsananin buƙatar taimakon, tunda shi taimako kowa na buƙatar shi. To a haka sai kuma akwai hanyoyin tuntuɓa da bincike da ƙididdiga. Ma'ana idan ka zo ka ce za ka je ƙaramar hukuma kaza za ka ba da tallafi, ana buƙatar ka sa mutanen garin wurin zaƙulo waɗanda za a ba. Kuma bayanan da aka yi sai an sanar da su, masu ruwa da tsaki sun kalli bayanan sun tabbatar sahihai ne. Mutane kamar su masu unguwanni da limamai da masu sarautun gargajiya da al'umma da ƙungiyoyin matasa da na mata, duk sai an tabbatar da sun san da maganar. Kuma idan ka kawo bayanan waɗanda za a ba wannan tallafin, sai an tabbatar da cewa waɗannan wakilan na al'umma sun san da maganar kuma sun tantance bayanan da sunayen da sauran bayanai cewa eh, da gaske ne daga wuraren suka fito. Wannan kusan ita ce hanya mafi sauƙi da za a iya tabbatar da cewa waɗanda aka tsara wani ci gaba domin su ya je musu. To kuma na'ura mai amfani da ƙwaƙwalwa ko kimiyya tana taka rawa sosai wurin adana bayanan waɗannan waɗanda aka taimaka mawa. Wani lokaci ma a aika shi ga masu ruwa da tsaki a lungu da saƙo a ce waɗannan bayanan wasu ne suka yi iƙirarin cewa daga wurinku suke, kuma su ne sunayen da suka cancanta a ba su tallafi kaza ko a horar da su kan dabara kaza. To sai ka ga sun tabbatar da haka ko kuma sun ce a'a, akwai gyaran da ya kamata a yi.
To ganin wannan hukuma da aka kira ta hukumar ci gaban jihar Katsina ko ci gaban al'umma, ka bayyana irin yadda waɗanda, musamman waɗanda wannan hare-hare ya shafa, matsalar tsaro, suka amfana da sauransu. Kamar yanzu ma'aikatan gwamnati, wani abu ne aka yi musu wanda ya amfana kuma za a yi ko ake yi?
To da yake shi ci gaba ya shafi kowa, ma'aikatan gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu, kamfanoni da kowa. Ɓangaren gwamnati yana da wata irin rawa babba da zai taka wurin tabbatar da cewa hukumar nan ma ba wai ta ci gaba da zama ita kaɗai ce hukumar da ke kula da ci gaban jihar Katsina ba. Ya kamata da kowace ma'aikata da kowane ofis a samar da wannan tunanin ta yadda nan gaba wasu 'yan shekaru masu yawa kowa ma yana yin irin wannan aikin hukumar, ta yadda sai dai hukumar ta zama wurin tattara bayanai ko taimaka ma jama'a, amma ba wai don wurin yin wani tunani mai zurfi wanda jama'a ba su iya yi ba. To ƙarƙashin wannan mun fara da horaswa wanda muke son mu ci gaba da yin ta har sai illa masha Allah. Horowa farko da muka fara shine akwai wani tsari da bature ke ce ma governance for development, yadda za a riƙa yin shugabanci domin ci gaba. Misali, mu a wannan hukumar mun ce dan an ɗauke ka aiki na gwamnati, ka zo ofis da wuri, ka yi aikin da aka ɗauke ka, to ai ba hoɓɓasa ba ce, dama abin da aka ɗauke ka kenan. Amma ana so mu kai lokacin da za a ce a yanzu kowa na zuwa aiki ƙarfe 7:30, 8, saboda haka aka tsara, kuma kowa na tsayawa har lokacin tashi. To amma banda wannan, sai a ce kuma yanzu yanayin yadda ake yin ayyuka da ƙila idan mutum ya kawo wata takarda yana buƙatar amsa sai ta yi sati, A ce a'a, ai saboda yawan zuwa aiki da kowa ke aikin shi, yanzu abin ya koma yini ɗaya ko yini biyu. Sannan kuma yanayi na aiki, a ce ana horar da ma'aikata kullum, kuma kowane ma'aikaci ana ba shi dama ya aikin shi, don wannan ne zai bayu zuwa ga ci gaban jiha. Saboda a waɗannan ofisoshin nan ne ake tsara yadda ake ci gaban ilimi da lafiya da kasuwanci da duk wani ci gaba na jiha. Da zaran aka ce ai duka ma'aikatan da ke kula da hukumar ilimi hada gundumominsu, kowa yana zuwa aiki ƙarfe 8, yana tashi ƙarfe 3:30, kowa yana aikin da aka ce yi ba tare da wani tsaiko ko togaciya ba, to wannan zai bayi zuwa ga malamai su ma su riƙa zuwa aiki, su shiga makaranta da wuri, kuma su koyar, kuma ɗalibai su gane, kuma a tashi lokacin da ya kamata a tashi. To wannan idan aka ɗabbaka irin wannan tunanin a kowace hukuma da lungu da saƙo, to za ka ga ya bayu zuwa ga wata jiha mai wani tunani daban domin ci gaba. To mun horar da ma'aikata aƙalla ɗaya ko biyu a kowace hukuma a jihar Katsina. Karon farko a watan Agusta da ya gabata, sai kuma yanzu a watan Oktoba da ya gabata, sai kuma yanzu a watan wannan na Disamba, waɗannan dai ma'aikatan mun sake horar da su. Me muka horar da su? Yadda ake aiki, yadda ake cika fayil, yadda ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a aje bayanai, yadda ake sanar da al'umma irin ci gaban da gwamnati take kawowa da inda ke da matsaloli da inda ake buƙatar shawara. To waɗannan tsare-tsaren idan suka shiga cikin ƙwaƙwalen mutane, to za ga ma'aikacin gwamnati ya tashi da safe kawai ya san zai je aiki ƙarfe 8, kuma ya san zai tsaya har a tashi, kuma idan akwai fayil ɗin da ya kamata yi, zai yi aikin ba tare da ya san kowa ke da wannan fayil ɗin ba. Idan wani ne ya kamata a ƙara ma girma kuma shi ke da haƙƙin ya cika fayil ɗin, zai cika a yi. A wayi gari dai ana aiki yadda aka tsara shi a takarda, to a zo ana yin shi a aikace. Wannan horarwa kuma za mu ci gaba da yin ta. Kusan waɗannan gungu ko kuma Rukuni na mutane da muka ɗauka su 110, za a yi masu training kamin shekarar da za mu shiga ta 2026 zuwa ƙarshen ta.
rukuni.
Muna so mu yi masu irin wannan horon aƙalla so takwas zuwa tara, banda biyun da aka yi. Zuwa ƙarshen shekara mai zuwa sai mu ce to yanzu mafi ƙarancin horon da aka ya kamata a ce sun samu, to sun same shi. Saboda haka bari mu ga me wannan zai bayi zuwa ga tasiri wurin yadda ake gudanar da ayyuka a cikin ofisoshi. Kuma ci gaba za mu a target ɗinmu shine shekara mai zuwa ta 2026 aƙalla za mu yi wa mutum 6,000 wannan horon.
DW Hausa, Hausa, Hausa.